Ƙasar Amurka ta tura sojojinta ɗauke da makamai masu harbo jiragen ruwa zuwa arewa maso gabashin yankin ƙasar Philippines domin hana rundunar dakarun sojojin ƙasar China isa yankunan tekun Pacific. Wannan rahoto an gudanar da shi tsakanin rahotanni daga manyan kafafen watsa labarai na duniya, ba don goyon baya ko adawa da wata ƙasa ko rundunar soja ba. Manufarsa shi ne bayyana yadda motsin soja tsakanin ƙasar Amurka da Philippines ke ƙara tsananta yanayin tsaro a yankunan Asiya da kuma yamma da tekun na Pacific. Wasu rahotanni da kafar watsa labaran Reuters sun bayyana cewa ƙasar Amurka ta tura dakarunta tare da manya-manyan makaman harbo manyan jiragen ruwa, wato anti-ship missiles, zuwa arewacin ƙasar Philippines a wani yunƙuri da ake gani an ɗauke shi ne domin katse hanyoyin da dakarun sojin ƙasar China za su iya bi domin kai hari zuwa yankunan ƙasar Taiwan. Tura wannan dakaru na zuwa lokacin da ake gudanar da atisayen ƙawance tsakanin ƙasar Amurka da kuma Philippines, wanda atisayen ke ci gaba a kullum a cikin yankunan kudanci da kuma arewacin ƙasar ta Philippines. Masu sharhi sun bayyana cewa babban burin wannan atisaye shine tabbatar da cewa an rufe hanyar ruwa ta Bashi Channels, wata hanya wadda ke tsakanin Taiwan da yankin Luzon na Philippines, wacce ke zama wata muhimmiyar hanya ta dakarun soji zuwa yankin ruwan tekun Pacific. Wani tsohon jami'in soja a ƙasar Philippines ya bayyana wa kafar Reuters cewa ba za ka iya kai hari ƙasar Taiwan ba har sai kana da iko da yankin Bashi Channels. A cewar rahoton, ƙasar Amurka ta girke dakarunta a yankin Cagayan da Isabela, inda aka girke ɗaruruwan makaman harbo jiragen ruwa, ma'ana ship missiles. Amurka ta girke waɗannan makamai na musamman tare da tsarin tsaron ruwa ƙarƙashin kulawar manya-manya daga cikin jami'an US Marines. Ana gani wannan mataki na ƙasar Amurka ya kawo yanayin tsoro tare da sake zafafa al'amura a abubuwan da suke gudana a yankin. Musamman yadda ƙasar China ta fara amfani da jiragen yaƙi masu sarrafa kansu a yankunan kudancin ƙasar ta China, ma'ana a yankunan tekun ruwa na ƙasar ta China. Masana a harkokin da suka shafi diflomasiyya sun bayyana cewa wannan takaddama ka iya haifar da sabon rikici tsakanin ƙasar Amurka da kuma China, wanda wannan lamari ka iya rikidewa zuwa wani sabon rikici na soja matuƙar ba a samu daidaito na diflomasiyya akan wannan bakon al'amari da ke shirin faruwa ba. A gefe guda, gwamnatin ƙasar Philippines ta tabbatar da cewa wannan atisaye ya kasance na haɗin gwiwar tsaro ne na soji, ba wai yana nufin neman ɓarkewar yaƙi ko kuma takalar faɗa ba. Sai dai ya kasance wani nau'i ne na horarwa domin kare tsaron yankin nata. Sai dai a ɓangare guda, Beijing ta bayyana matsananciyar damuwa tare da damuwarta akan yadda ƙasar Amurka ke yunƙurin kafa sansanonin soja a cikin yankunan ƙasashen na Asiya. Wannan rahoto an gabatar da shi bisa sahihan bayanai da kafafen watsa labarai na duniya, ba don nuna goyon baya ko adawa da wata ƙasa ko kuma dakarun rundunar soja. Manufarsa shine bayyana yadda motsin soja tsakanin ƙasar Amurka da kuma yankin ƙasar Philippines ke ƙara tsananta, da kuma yadda ake ƙara samun ci gaba a yanayin tsaro a yankin tekun na Pacific.